Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Abin da yasa na kira ka, Jafaru, kan magana ce ta tsakaninka da ita Farida. Hakika tunda aka yi abin nan, aka yi sakin nan, har ya zuwa yau ɗin nan da nake maka zance, kullum aka juya Farida da kai take kwana, da kai take tashi a zuciyarta da bakinta. To gaskiya ni na hasala da ta gaya min sakin, amma ni yanzu ya koma a gidan ni kaɗai ne na rage bana goyon bayan wannan al'amari. Daga kai har Faridan kun nace wa juna, ka zo biko na kore ka, kai abin ta kai ga kana neman ka ɗauki Farida ta bi ka ba tare da izini na ba. To ni ma ɗin na haƙura na dawo na zauna mun yi karatun ta natsu da ita mahaifiyarta, mun samu fahimtar juna. Tun mahaifiyar tana goyon bayana, ka san tsakanin ya mace da uwa sai Allah. Sun samu fahimtar juna, yanzu har an koma ita uwar ita ce suke lallaba na a haƙura a koma. To ni ma ɗin ta kai ga dole in haƙura.
Alhamdulillah.
Dama ni abin da ya ɓata min rai, a ce Jafar da saninka da iliminka ka riƙa dukan mace kana aibanta ta kana zaginta, da saninka da iliminka, wannan shine daman na ne ba zan ɗauka.
Shi sha'anin rayuwa da ka gan shi baba, duk mutumin da ya yi imani da Allah da ranar lahira kuma ya yi fana'i da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai Allah ya jarabce shi sannan ya zama mumini. To ni kaina ba a san raina wannan abu ya faru ba, ƙaddara ce, amma na jingina ta da tsautsayi, kuma insha Allahu ta'ala ba za a ƙara samuna da makamancin irin wannan ba. Wani ma in na ga zai yi ko ya daki matarsa ko ya zage ta, zan tunatar da shi cewa ba abu ba ne mai kyau.
Ka dai kiyaye. Ni dama inda hankali na yake tashi da farko ita abin da yarinyar ta faɗi, to shine nake ganin abin ba zai yiwu. Ashe daga baya ma na gane kaman ɓacin rai ne, saboda farko da ta zo camun ta yi saki uku ne.
A'a, a sha ai saki ɗaya ne mata. Eh, da ajami ne na rubutun ba su fahimta ba ne ai.
To ba komai, don Allah don Annabi ka kiyaye. Kuma abin da yake yawan haɗa mace da mijinta shine rashin abin tasarrufi, dan abin da za a motsa a gidan abin nan.
Ƙwarai ito.
Duk sanda mace za ta buƙaci wani abu, kawo bani bani ɗin nan, kai kuma babu, to idan ba a kai zuciya nesa ba an dinga rigima kenan tsakanin matar da miji.
Haka ne.
To ya za a yi a kauce ma wannan? Sai ka samu wani ta hanya baya ga wannan malinta, sai ka samu wata hanyar da wani abin zai riƙa shiga hannunka, to sannan sai ga an zauna lafiya ba mai jin kanku.
A'a, ina tun dai da rijiya ta bakin kasuwa, wadda ɗan waziri ya bani nake ta jijjiga nan ta burtsatse, to wadda ake ba da kwandala 10. To sai kuma ka san mutane, wani yana da tunanin duk abin da zai fito daga bakinsa ya faɗi alkhairi, wani kuma bayi da tunanin ya faɗi alkhairi sai sharri. To al'umma suna manta shi fa sharri ɗan aike ne, idan ka aika shi zai je idawo. Haka alkhairi ɗan aike ne, in ka aika shi zai je idawo. To aka ƙwace wannan rijiya. To tun daga wannan lokacin zan ɗan shigan musu da tsire, zan ɗan shigan musu haka da balangu, tsiran koda, kifi haka, a ɗan yi musu ɗan cefane mai kyau. To sai abubuwa sai ya rincaɓe, bana komai kenan.
Dama ni ban yin goyi bayan wannan rijiyar ba, ai ta masallaci ce, ai kuɗin ai na masallaci ne aka abin nan.
Eh, eh.
Yanzu abin da za mu yi, ni zan baka kuɗi naira 200,000 ka ja jari.
Na'am.
Eh, naira 100,000 ja jari, saboda ko babu komai in kana da ɗan wani abu a hannunka, to yawan ɓacin ran da ke shigowa tsakaninka da ita ba zai ragu.
Gaskiya ne.
Eh, a yi haƙuri don Allah a zauna lafiya.
To babu komai insha Allah.
Ka tsare mutuncin matarka, ka tsare mutuncin kanka, ka tsare mutuncin.
Na gode. Allah ya tsare mutuncinmu, Allah ya tsare mutuncinmu, Allah ya tsare gabanmu da bayanmu.
Amin, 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 amin.
Eh, madalla, na gode.
Eh, bari in shiga ciki, shigo sai ka shigo daga zaure.